Haka ya kamata mu kiyaye wannan mummunar koyarwa ce. Wace irin dangantaka kake da ita tsakaninka da wani shehi ko malami da ta wuce dangantakar Safiya da manzan Allah, da ta wuce dangantakar Fatima da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta wuce dangantakar Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib da manzan Allah? Duk da wannan dangantakar tasu, shine fiyayye zababbe a wurin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya fi ƙauna a duniya sama da kowa, shine sayyidul awwalina wal akhirina, shugaban na farko da na ƙarshe. Amma Allah ce wa anzir ashiratakal aqrabin, gargaɗi danginka makusanta. Dan Allah, idan an ce danginsa makusanta ma yayi musu gargaɗi, to kai da baka cikin danginsa, kai kuma ba min babu gargaɗi danginka. Sai aka ce ba a ce al-muqarrabuna ba, al-aqrabina, wanda jam'i ne na al-aqrab, kaga ala wazni af'al, wanda akwai tafdil a ciki. Ba ma ga maganin dangi ba, makusantan da suka fi kowa kusanci ka gargaɗe su. Sai annabi ya tara su. Banu Hashim ina kuka? Suka ce gamu. Banu La'i bin Ghalib gamu. Banu Abdul Manaf suka ce gamu. Banu Abdul Muttalib gamu. Ina Safiya goggon annabi? Gani, zo. Fatima zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, ya hau kan dutse, ya ce yanzu idan na ba ku labari cewa ga waɗansu mahaya dawaki a bayan dutsen nan za su kawo maka hari, za ku gaskata ne? Suka ce tabbas za mu gaskata kai, baka taɓa yin ƙarya ba. Yace to ni manzo ne na Allah, kafin azaba ta zo muku ku yi imani da ya ku ayan Abdul Manaf, ku yi imani, ku tsamar da kanku daga wuta, ba zan wadatar da ko komai wurin Allah. Banu Abdul Muttalib, ku tsamar da kanku daga wuta. Banu Abdul Manaf, ku tsamar da kanku. Banu Hashim, ku tsamar da kanku. Ya Safiya ammatu Rasulillah, ya ke Safiya goggon annabi, yar uwar haihuwa ta mahaifin annabi, ce ki tsamar da kake daga wuta. Ya ke Fatima binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce tambaye ni abin da yake so cikin dukiyata, ranar tashin kiyama ba zan iya wadatar miki da komai ba a wajen Allah. To wace dangantaka ce kake da ita da malamin ka ko shehin ka ko waliyin ka wanda ta wuce dangantakar Fatima da annabi? Wace fada da kake da ita wurin Allah wadda ta wuce fada da annabi ke da ita wajen Allah? Shi an ce gargaɗi dangin sa makusanta su ji tsoron Allah su kiyaye don su tsira. Kai kuma shehin ka ya ce ku je ku yi komai za a biya a taskata. Taskar shehin ka ta fita annabi? Dan girman Allah ku duba, ba da taskar ba, balantana ce da. Amma wace irin koyarwa aka bai mutane a hagungunce? Mutane masu son Allah sai a hagunguntar da su. Shi yasa kullum yan bid'a ba sa son ayi karatu na fi sabilillah, saboda idan an yi karatu na fi sabilillah za a fahimci gaskiya. Ba sa son a karanta Qur'ani, ba sa son a karanta hadisi, saboda an yi wannan mutum zai gane addini. Dan bid'a ya yadda kai ta karatun fiqh, alwala, wanka, tsarki, janaba, haila. Kaga duk nan gurin ba za ka gane me bid'a ba, me sunna ba. A wannan ba za ka gane me bid'a ba, me sunna ba, sai ana hadisi, sai ana tafsiri. To ba zai da ayi tafsiri da hadisi ba. In za a yi tafsiri da hadisi kuma to a karanta wani sama sama. Duk ayoyi su zanto gidan tarihi, kamar dama a gidan tarihi aka ɗauko su. Da an ce ba ka ganin waɗanda suke ya zo muna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taguti, sai tagut ɗin nan Ka'ab ibn al-Ashraf, wani bai Yahudi ne a Madina. An wuce, sai aya ta gaba. Tun lokacin annabi fa annabi ya ce malli bi Ka'ab ibn al-Ashraf fa innahu qad aza Allah wa rasulahu. Wa zai je ya kaddamarwa Ka'ab bin al-Ashraf, ya cutar da Allah da manzansa. Wani sahabi ya ce gani, Muhammad bin Maslama ya tafi shi da rugun sahabbai suka zo da kansa wurin annabi. An gama da shi. To ana karanta aya yanzu da shekara 1100 wani abu da mutuwar wancan, kana cewa ayar tashi ce? Da girman Allah. Tagutu sai ce Ka'ab bin al-Ashraf, kuffar sai ce kuffaru Makkata, kuffaru Quraish. To ya za mutum ya fahimci addini ana masa irin wannan tafsiri? Tarihi yake bashi, ya zo ne shi ma ji tarihi. Shi yasa sai kissoshi da mutum ya karanta aya ɗaya biyu sai ya kissa doguwa, sai a ƙyale littafin tafsirin. Wani mai daƙin murya na karantawa, ana ta karanta kissa ana gudu kamar an koro su, wace ce, wace ce, wace ce, wace ce, ana ta kissa. Ma anzalallahu biha min isra'iliyat. Wallahi babu yadda za a yi zukatan mutane su rayu matuƙar ba tafsirin nan aka fassara daidai ba, matuƙar ba hadisan manzon Allah aka karanta su daidai aka fassara. Wannan mummunan karanta zuwa ita daurewa manya-manya daga cikin jami'an gwamnati suka yi ta sata ba ji ba gani, saboda malamai sun ce musu babu. Malamai sun ba su wata addu'a, sun ba da lakani. Kisa ana cikin tafsiri zan sa ce ga lakani, Mata da kowa kuma lakani yake so, ga lakani ga asiri. To wannan ita ce mummunan koyarwa da ta gadar mana da rayuwar da muke ciki. Ba tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah shine ruhin tafiya wallahi. Matukar ba tsoron Allah cikin mutane, rayuwarsu ba za ta yi kyau ba. Shi yasa yanzu kowa ke ɗanɗanar wahala ne, da mai kuɗin da talaka, da jami'in gwamnatin da kowa. Jami'in gwamnati yana kan karagar mulki ne ke jin daɗi. Da zarar an ce ba shi ba ne ba, yanzu kuma tashin hankali ya same shi, ya zai yi? Ko mulki ba a dawama akai, dole ya sauka. Ya tara kuɗin lokacin da yake mulki, dan lokacin ba lokacin cin su ba ne, lokacin tarawa ne. To ya gama tara su, ya sauka daga mulki, to kuma ya zai yi ci lafiya? Waɗansu kuɗin a gida, waɗansu a waje, galibi a waje. To ya zai yi ci lafiya, lami lafiya? To dole ya yi ƙoƙari yaron sa yi shugaban kasa, kanan sa yi gwamna, wane ya yi minista, dan saboda ya sarrafa su yadda yake so, ko ba zai iya sarrafa ba. Karshe dai a Najeriya a ce kai shugaban kasa, shugabannin kasa nawa ne a Najeriya aka sa kurkuku? Kaga dai ƙarshen mukami, kujera ta ƙarshe ita ce shugaban kasa. To ya sauka an jefa shi kurkuku. To wannan fa kila mai dama dama idan mummuni ne ya je istighfari ya menene ya menene wani abu a dan kankare wani abu na zunubi, dan sauran sai in ya nemi mu yafe masa, mu yan Najeriya da ya san cewa kun yafe. Saboda haka dole sai mun ji tsoron Allah ya yan uwa. Afa aminu makar Allah fala ya'manu makar Allah illa alqawmul khasirun. Ba mai amincewa istidrajin Ubangiji sai mutane waɗanda suke tabako hasararru. Allah ka raba mu da su. Sai ce
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
A wannan ya cikin bai bayyana ba da zai ya rasul arda ga waɗanda suke gadar ƙasa mai sukuna ta hanyar zama cikin ta me ba da hadiya